Tawaye masu ɗauke da makamai wanda suke tada ƙura a yankin Agadez sun shiga hannu wanda suke mummunan aiki a cikin ƙasar ta jamhuriyar. Ofishin Minister des Affaires Étrangères na ƙasar jamhuriyar Nijar ya fitar da wata gagarumar sanarwa a maraicen yau Litinin. A sanarwa inda yake nuni da cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ta janye daga cikin jerin ƙasashen da suke magana da yaren Faransanci a ƙasashen duniya. Kamar yadda kuka sani dai, a ƙasashen duniya akwai ƙasashe da dama wanda suke amfani da harshen Faransanci a matsayin harshen ƙasa, wanda yawancin su 'yan ƙasashen Afirka ne, wanda ƙasar jamhuriyar Nijar tana cikin su a kwanakin baya. Amma a cikin wata sanarwa da ofishin kula da harkokin mutanen waje, wato Minister des Affaires étrangères, ya fitar a ranar yau Litinin, ya nuni da cewa ƙasar jamhuriyar Nijar ta fita daga cikin wannan ƙungiyar. Baya da haka kuma ƙungiyar, wato baya da haka kuma a sanarwa an yi nuni da cewa ƙasar jamhuriyar Nijar lokaci ya da za ta yi watsi da duk wasu al'amura wanda ba su shahe ta ba, wasu al'amura wanda suka shafi ƙasashen waje. Kuma wannan shine lokaci da ƙasar jamhuriyar Nijar za ta mayar da hankali akan abin da ya shafe ta na cikin gida, za ta mutunta harkoki na harsuna na cikin gida da kuma tabbatar da cewa duk wasu al'adu wanda ake amfani da su a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar al'adu ne wanda suka shafi ƙasar jamhuriyar Nijar, ba tare da yin la'akari da wasu abubuwa na cikin ƙasa ba. Baya da haka kuma ana kyautata zaton fita daga cikin wannan ƙungiya ko kuma haɗin gwiwa na ƙasashen da suke magana da yaren Faransi, wato Francophonie, ƙasar ta jamhuriyar Nijar za ta haɓaka harshen cikin gida, har ma za ta canza harshen Faransanci a matsayin harshen ƙasa, harshen da ake amfani da shi a ofishin gwamnati da ma makarantun ƙasar. Baya da haka kuma akwai maganar sabon kuɗi. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin da suka gabata, wato lokacin da aka shigo sabuwar shekara a 28 ga watan Fabrairu, wasu jami'an tsaro sun kwanta dama, wanda wani hari na 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai suka kai wani ƙazamin hari a yankin na Arlit wanda yake arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amma a halin yanzu rahotanni da dama sun nuni da cewa wannan 'yan tawayen masu ɗauke da makamai sun shiga hannu, wanda a ranar jiya jami'an tsaron FDS suka kama uku daga ciki, haka zalika suka hallaka uku daga ciki. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun bayyana cewa wasu daga cikin wanda suke mummuna wannan aikin sun tsallaka ƙasar Mali, wato sun je sun game da wasu daga cikin 'yan tawaye masu ɗauke da makamai masu ikirarin jihadi wanda suke da mafaka a cikin ƙasar Mali. A halin yanzu dai rahotanni sun yi nuni da cewa jami'an tsaron na ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun baza komarsu a yankin na dajin Agadez da Arlit. Suna nema ba dare ba rana domin kama dukkanin 'yan tawayen da suke wannan ƙazamin harin a kwanakin da suka gabata. A sanin kowa dai wani ƙazamin hari wanda ya sanadiyar kwanta damar wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda al'amarin ya faru a 28 ga watan Fabrairu shekarar 2025, wanda aka yi jana'izar sojojin da suka kwanta dama 20, wato 1 ga watan Maris shekarar 2025, wanda har minista na, wato gwamna na jihar Agadez ya ziyarci jana'izar wannan jami'an tsaron. Baya da haka kuma akwai minister de Defense du Niger, wato General Salifou Mody, shi kan shi ya halarci wajen jana'izar sojojin da suka kwanta dama, wato wanda suka yi shahada a wajen kare ƙasa da dukiyar ƙasa da al'ummar ƙasa. Ba shakka jami'an tsaron ƙasar Nijar sun baza koma, kuma haka zalika sun ƙara ƙaimi a wajen tabbatar da cewa babu wani ɗan banzan da ya ƙara shigowa cikin ƙasar wanda har ya samu mafaka ko kuma ya samu damar da zai yi wani ƙazamin aiki a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tun a shigowar sabuwar shekara dai wannan shine hari na musamman wanda su jami'an tsaron suka yi ba su yi nasarar daƙilewa ba. Baya da haka kuma jami'an tsaron sun yi nuni da cewa a lokacin da 'yan tawayen suke ƙoƙarin shigowa cikin garin Arlit ne sun shigo cikin daji, jami'an tsaron suka bi su da mota da ƙarfin tsiya, inda ba a yi wata wata ba jami'an tsaron suka buɗe musu wuta, wasu daga ciki suka tsere, amma uku daga ciki sun kwanta dama. Haka zalika sun kama guda uku wanda an kama su tare da makamai masu tarin yawa a cikin wata mota mai ƙirar cat cat, wato wanda aka kama su 'yan tawayen, haka zalika aka suka yi ƙoƙarin tserewa. Wannan dai ba shine karo na farko ba a cikin sabuwar shekarar nan ta 2025 wanda jami'an tsaron na FDS masu kula da yankin Arlit, musamman ma arewacin ƙasar, suke daƙile irin wannan ƙoƙari na 'yan tawaye domin shigowa cikin ƙasar ta jamhuriyar Niger. Dubban 'yan Nijar sun bayyana albarkacin bakin su, inda wasu suke ta son barka, suke ta jinjina ma jami'an tsaron domin yadda suke namijin ƙoƙari ba dare ba rana, wato ba tare da diba lokacin azumi ba ko kuma lokacin hutu, su dai kare ƙasa ne kawai a gaban su. A matsayin mu na ma'aikatan Zandar TV Bentcat muna jinjina ma jami'an tsaro wanda suke wannan gagarumin aikin na kare ƙasa da kuma dukiyar ƙasa. Muna fatan Allah ya ƙara kare su jami'an tsaron da suke bakin filin daga, kuma Allah ya ba su nasara akan duk wani mugu wanda yake ƙoƙarin shigowa cikin ƙasar jamhuriyar Nijar domin ya tada zamana tsaye.